Bincike ya yi nuni da cewa ambaliyar ruwa ta sha tashin garuruwa da dama baya ga haddasa hasarar kayayyakin amfanin gona da gidaje, a wasu lokutan kuma ma har da rayuka. Ko da yake mazauna yankunan da lamarin ya shafa na bayyana cewa duk da hakan tana faruwa kusan duk shekara, amma a wannan shekarar lamarin ya fi kamari ganin yadda garuruwa ke tashi ba mata gonaki da kuma kayan abinci ake ba. Haka kuma a dai wannan hali ambaliyar ta datse titunan motocin sufuri yayin da ta wanke wasu, koda bayan abin ya wuce sai an yi gagarumin gyara koda titunan za su biyu. Kamar yadda wani mazaunin garin Hadeja yake shaida mana cewa.
Yanzu ruwan ya tsallako ta bayan ofishin Haɗeja Jama'are, ya kangaro kuma ya iyo arewa. Dama ba a maganar garuruwan da suke kan wannan layin irin su Kadaman Tudu, Kadaman Kwari, dama wannan garuruwan ruwa ma ya shanye su. Sannan in kai gaba kuma irin su Gano Kuka, ma wannan wuraren garuruwan ma ruwa ma ya shanye su.
Haka kuma ya yi mana ƙarin hasken cewa a wasu garuruwan da lamarin ya faru ba ma fata gonaki ko kayan abinci ake ba, illa dai ceto rayuka da sauran dukiyoyi.
Ko abin da aka kiyasta a shekarun jiya cewa kimanin hekta 9,000 ruwa ya tafi da su na shinkafa, na gero, duk wannan ba ma maganar su ake ba. Yanzu maganar da ake mutane su kwaci ma rayuwarsu, sannan kuma shi kansa garin Haɗejan ma ga ruwan ina masa barazana.
To sai dai sun yi korafin har yanzu babu wani kyakkyawan ɗauki daga ɓangaren mahukunta da aka kai musu duk da irin wannan barazana da suke fuskanta. Wannan ce ma ta sa mu tuntuɓar shugaban kwamitin duba ambaliyar da gwamnatin jihar Jigawa ta kafa kuma mashawarci na musamman ga gwamnan jihar kan lamarin da suka shafi al'umma, Hamza Muhammad, wanda ya ce suna ƙoƙari sai dai fa dambu idan ya yawa baya jin mai.
Na farko, akwai wuraren da mun aje manyan mashina wajen killacewa da samar da jinga. Mataki na biyu shine wanda yake emergency, wanda muka samar da fatin buhuna, wanda kuma al'ummar garin Haɗeja suka tsaya haikan wajen ba da gagarumar gudunmuwa ganin cewa an killace kada ruwan ya shiga cikin gari. Amma duk da wannan tarewar da ake, ruwan akalla ya kumbura ya kai akalla tsawon mita 2.
Haka kuma ya ce kusan kashi 60 zuwa 70 na kayan amfanin gonar da ke gonaki yanzu haka ruwa ya yi awon gaba da su. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Aminu Umar Shuwajo daga Dutse a jihar Jigawa.